Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa cikin wannan bidiyo namu. So alhamdulillah, yau a gurguje za mu yi bayani ne akan fundamental. In na ce fundamental, ina nufin fundamental a duk wanda yake trading ɗin currency pairs ya san zai ji ana ce mai akwai news, akwai news, akwai news kala kala. Sometimes muna jin ana cewa akwai news, akwai news. So amma news ɗin nan wasu kala ne news, sannan menene ya suke a kasuwa? Su news a koda yaushe abin da suke a kasuwa shine duk lokacin da za ka yi trading. Yanzu misali, na gaya muku tun farko muna trading ne akan kuɗaɗe na ƙasashe. So duk wata ƙasa da kake da kuɗi da kake trading da kuɗinta, ya kamata ka dinga bibiyar labarai akan ta, akan abin da ya danganci finance. Menene abin da ya danganci finance? Shine abin da ya danganci tattalin arzikin ƙasan. Akwai irin su interest rate, akwai irin su unemployment rate, unemployment claim, da dai sauran duk wani abu da ya danganci kuɗin ƙasa. Duk wanda ya san menene wannan ya sani. Duk wani abu da ya danganci tattalin arzikin ƙasa da zai taɓa ƙasa. Yanzu misali Najeriya, me yasa kuɗin mu ba shi da daraja? Mun san muna fama da matsala ne na unemployment rate da kuma interest rate, ko za mu iya cewa da GDP ɗinmu. GDP ɗinmu shine ba ma samun kuɗaɗen shiga daga wasu ƙasashen waje. Sannan bayan wannan kuma muna da unemployment rate, wanda kusan a duniya ma mu ne na ɗaya ina tunanin ko na biyu wanda muke da mutane marasa aikin yi. So in dai ƙasa tana da irin wannan, so ana samun kuɗinta ya canza. So news, akwai news kala-kala, akwai kuma application, website da dama da suke ake bibiyar news da dama. Amma yanzu mu shiga guda ɗaya mu yi magana a kansa, shine Forex Factory. Gashi nan, kun ga yanzu wannan Forex Factory ɗin, bari mu yi clicking a kan shi mu shiga. So idan ka zo ka shiga, idan a wayar ka ce haka, idan a wannan, the same thing ne. Idan ka zo ka shiga, akwai inda za ka zo ka zo direct calendar. So a system nake duba yanzu, za ku gani. So kun ga wannan shine interface ɗin application ɗin. So duk lokacin da ka zo, akwai abubuwan da muke buƙata ta fuskanta. Shi wannan news, za ku ga abin ya bambanta kala uku. Wannan ɗan box ɗin, wannan yellow ne, wannan kuma ya yi ja amma ba sosai ba za a ce, wannan kuma ja. So wani news ne yake ba wa kasuwa matsala? Wannan news ɗin shi yake ba wa kasuwa matsala. Shi matsalar, za ka samu candle ya yi dogon tafiya idan aka saki news. Za ka samu candle ya yi doguwar tafiya in aka saki news. So amma wajen sauƙaƙa shi, za ka iya zuwa nan gurin, ko a wayarka za ka gani filter. Idan ka taɓa filter ɗin nan, za ka zo za ka taɓa ga jerin currencies ɗin da ake so a gani. So duk wanda baka trading da ita, za ka iya cire ta ko ka bar su. Ga kuma wannan, kun ga consumer sales da waye da waye, duk irin news ɗin da kake buƙata ne. So nan kuma ga news kala uku. So kun ga wannan news ɗin na farko, za ka yi unticking ɗinsa, ba ka so ya nuna ma saboda baya juya kasuwa. Wannan news ne wanda ba shi da amfani. Wannan shi ma baya juya kasuwa. Wanda yake ɗan taɓa kasuwa kaɗan, shi ma ba sosai ba, shine wannan. Wannan kuma mai high impact news ɗin, shi kuma shine yake wannan. So bayan ka saita ka cire biyun nan, sai ka zo ka taɓa apply filter. Idan ka taɓa apply filter, so kun ga ya canza muku shi. So wannan shine news ɗin da yake. Amma yanzu mu zo mu taɓa news ɗin da suka fi high impact, wanda suka fi bawa kasuwa matsala, wanda za ka ga kasuwa ta yi mugun gudu a ƙanƙanin lokaci. Akwai CPI. Kun ga wannan news ɗin, amma kun ga wannan akan CAD aka yi, akan Canadian dollar aka yi, a kuɗin Canada kenan. So in ka gan shi akan, in ka zo kullum da safe, abin da za ka yi, idan ka zo ka shiga, zai nuna maka lokacin ƙasarka. So ni wannan lokaci na ba a sete yake ba, so a sete ma yake. Kun ga nan ya nuna min ƙarfe 2, lokacin da yake location ɗin ƙasarka shi zai nuna maka. So lokacin da za ka yi, in ka za ka duba yanzu, kun ga news ko ga GDP, na gaya muku shi ma high impact ne, ga kuma unemployment claim. So waɗannan high impact news ne, dole sai sun ba kasuwa matsala, an yi doguwar tafiya a kasuwar in dai suka faru, waɗannan news guda biyun. So a kullum abin da za ka yi idan ka zo, kafin ka shiga trade, za ka zo ka shiga kasuwa ne ka gani. Idan ka shiga za ka zo ka shiga wannan Forex Factory ɗin, ka zo ka duba ka gani a shin Wani news da wani news muke da shi akan pairs ɗin da nake trading. In kana trading Euro USD ne, to za ka duba news akan USD da ƙarfe 1. Yawanci daga ƙarfe, a New York session ake yi, yawanci daga ƙarfe 1 ne zuwa ƙarfe 3 haka ko 4. So bayan wannan, kun ga nan wannan Sunday ne aka yi, wannan kuma Monday. Ina Monday? So kun ga Monday, Monday kun ga babu news, babu news. So ga Tuesday nan, 25 ga wata, Tuesday, ga news ɗin da za a yi. So wannan shine yake nuna maka list ɗin kowane news da za a yi. Za ka iya zuwa ka jawo shi, ka ja shi ƙasa haka. Za ka iya zuwa ka jawo shi ƙasa a haka. So wannan dai shine a taƙaice high impact news. So bari mu shiga cikin kasuwar kuma mu ga yanda news ɗin yake affecting. Sai dai network iya ɗan babu matsala. So yanzu bari mu shiga trading view mu gani. So wannan kawai shine abin da muke duba. Sai mu yi muku list ɗin kuma. Bari mu shiga trading view. Network ɗin ne sai a hankali. So trading view ya ƙi buɗewa saboda ya ɗan fi wannan ta Deriv na zo na buɗe. So bari in nuna muku yanayin yanda abin yake. Bari mu dawo. Abin da a koda yaushe yawanci ya fi faruwa a shi shine duk lokacin da kasuwa za ta faru, za ku ga misali kasuwa in dai news aka yi, za ga kasuwa ta yi dogon tafiya, ta fitar da dogon candle, wanda shi kaɗai wannan liquidity void ne. Mun yi muku liquidity void. So haka kasuwa take, haka yawanci news take. In dai an yi news, abin da yake faruwa kenan. Bari mu komar da chart ɗin. So in dai an yi news, abin da yake faruwa. So menene amfanin ka? Saboda gujewa asara. Shi news idan ka samu ka kama shi a yanda ya kamata, za ka samu kuɗi. In kuma aka samu matsala, za ka tafka asarar da baka tunani. So me ya kamata mutum ya yi shine ka gujewa asara duk lokacin da news ya zo. To in ka ga akwai news ƙarfe kaza, to kar ka shiga trade sai bayan an yi news ɗin. Idan akwai setup, ka samu setup ɗinka, sai ka shiga. Idan kuma baka samu setup ɗinka ba, sai ka haƙura. So wannan shine takaitaccen bayani akan news. Sai kuma bari in yi muku bayanai akan news ɗin da suka fi high impact. Za ku zo kansu. Yawanci wanda za mu yi bayanin nasu, yawanci duk wata ina tunanin bai fi so ɗaya ake yin su yawanci. So ɗaya ake yin su. So ɗaya ake yin su. Su ne kamar haka misali, bari, su ne kamar haka. Muna da NFP, non-farm payroll kenan, muna da CPI, muna da sai GDP, sai menene, sai unemployment rate, UFM ake ce masa ko menene, UFM na ga suke rubuta shi. Sai waɗannan su ne news ɗin da suka fi gudu a kasuwa. So amma yawanci akan samu duk wani high impact news, duk wani high impact news akwai consumer sentiment, akwai consumer sentiment shi ma. So amma dai yanda na dura maka wannan syllabus method ɗin da ake gane news, wannan shi ake gane news gaskiya. Shi ake gane news. Ta haka zaka gane kowane high impact news kuma ka guje shi, ka guji yin trade da shi saboda ka tsira da dukiyarka. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu a kan news da muka yi. So sai ku je ku duba abun a kasuwa kuke faruwa, ko yanda yake faruwa. Abu ne very simple and easy. Insha Allah kuma za mu ci gaba da karatunmu, don wannan baya cikin topic ma, tsayawa dai ne saboda muhimmancin sa na yi mana. So ku yi mana like, wanda ba su yi like ba, wanda ba su yi subscribe ba, su yi mana subscribe da Allah, su yi mana share, su yi comment, su yi komai, duk abin da ya kamata. Allah ya ba mu sa'a. Idan da wanda yake da tambaya ko neman ƙarin a wannan, so zai iya bin mu ta Telegram. Akwai group, akwai link ɗin group ɗin a ƙasa, ko kuma ya bi ni ya yi min magana wai, ko kuma mun magana a Telegram, ko kuma ya mun a comment section, insha Allah zan gani. So.
So mu huta lafiya, sai an jima.